Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin wani shirin na musamman a nan gidan rediyo da talabijin na Standard Voice, wanda muke aiko muku da shirye-shiryenmu daga Kaduna, babban wato birnin arewacin Najeriya. To a yau za mu tattauna ne akan batun sabuwar dokar haraji ta gwamnatin tarayyar Najeriya, wadda ta janyo kace na ce tsakanin al'umma da ma 'yan majalisar dokokin ƙasar. To tare da ni domin tattauna wannan batu muna tare da Dr. Ibrahim Umar, wanda malami ne a Kaduna Polytechnic, wanda shi ne zai mana fashin baki akan wannan batu a dangane da turka-turkar da ake fama da ita a ainihin wannan batu na sabuwar dokar haraji ta gwamnatin tarayyar Najeriya. Dokta, barka da zuwa wannan fili. Masu kallon mu, kamar yadda na ce, a Dr. Ibrahim Umar malami ne a jami'ar ko kuma a Kaduna Polytechnic, wanda kuma masani ne akan harkokin wato dokoki da tsare-tsare da kuma fasalin aiwatar da mulki a Najeriya, musamman abin da ya shafi ƙananan hukumomi da kuma talakawa a jihohin Najeriya. Dokta, shi menene ainihin ake nufi da wannan sabuwar doka ta haraji ta gwamnatin tarayyar Najeriya?
Shi ne da farko za mu fara ƙoƙarin mu bayani akan shi ma menene haraji. Shi haraji wani kuɗi ne wanda ta hukuma su take amfani wajen gudanar da ayyuka na yau da kullum, abin da ya shafi samar da lafiya, ruwan sha, hanyoyi, ilimi, tsaro da makamantansu. To yana daga cikin hanya da take bi ta karɓi kuɗi a wajen masu sana'a domin aiwatar da waɗannan ayyuka. Kuma shi haraji wani abu ne wanda yake ba tun yau ba, tsohon abu ne, kuma manyan ƙasashe da ma suka fi namu kusan da shi suka dogara. To amma shi sabon dokar haraji wanda aka kaddamar da cewa gwamnatin tarayya ce za ta kaddamar da shi a 1 ga watan sabon shekara na
2026.
2026, to ya zo da abubuwa da ke mabambanta. Dama sha akwai dokan harajin, to sai ta ce za ta canza mishi fasali, ta yi mishi fuska, ta mishi kwaskwarima, ta yi mishi fuska wajen kaman guda huɗu. Ta haɗa wasu ma'aikatun da suke aikin karɓar haraji, ta haɗa su wuri ɗaya, ta yi abubuwa masu kama da yadda za a gudanar da shi ya saba ma da yadda wanda aka saba. Ta zo da sabon tsari na zamani wajen yadda za a bi a tattara wannan kuɗaɗen. To shi kusan makasudin samun takaddama a kan al'amarin shi ne da aka zo da dokar harajin, 'yan majalisun nan duka guda biyu na chamber guda biyu da muke da shi, upper and lower chamber,
Wato majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai.
Sun bi sun ga duk abubuwan da suke ganin zai taɓa al'ummarsu, sun sassauta shi, sun rage shi, suka kuma kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu. To sai a kusan satin ƙarki na gab da fara aiwatar da abin, sai abin da ya bayyana ya fito ya zama to abin cece kuce, saboda gazette da gwamnatin tarayya ta fitar ya sha bamban da abin da su 'yan majalisa sun san sun gyara, kuma an kai shugaban ƙasa da kanshi ya sa hannu, a wurin su ta zama doka. To sai zama to ita gazette ɗin da ta fito, kuma abin da ake nufi da gazette shine wani kundi na doka wanda yake
amintacce,
amintacce, wanda kuma hanyar bi a warware shi yana da tsaurin gaske, saboda ƙarfin da ke cikin aka ce ya riga zama gazette, ya zama doka kenan. To ya zama to akwai tada hankali. A misali, abubuwan da suke masu ɗaura kai a ciki shine kaman gazette ɗin ya zo da bakin abubuwan da suka san ba haka suke ciki ba, su da kansu 'yan majalisar aka sami jawo hankalin shi shugaban musamman majalisar dokoki ta tarayya, Honorable Abbas Tajuddin, wanda ke ni da kaina na gani a media, dan majalisa ya tashi ya jawo hankalin majalisa kan cewa to abin fa da ya bayyana nan ba fa shine suka ɗauki mataki kai ba. Kuma in ya tabbata, to ba ga wani laifi ne ba, cin amanan ƙasa ne ma za a iya shi, saboda duk abin da zama to wakilan mutane sun zauna sun daddale sun duba.
daidai da bukatun mutanensu, sun tura mu shugaban ƙasa ya sa hannu. To wani mahaluki ne ya zo canza abin? Sai shi shugaban majalisa ya ba da kyakkyawan ansan cewa za su yi abin da ya kamata su yi wajen za su bincika su ga ainihin wannan jawo hankali nasu da aka yi, za su kafa kwamiti su bincike wannan al'amarin, wanda yake mutane sun ɗauku da cewa sun so a ce sun ji matsayin majalisa kafin 1 ga wata. Saboda abin da ke cikin wannan gazette, daga cikin da suke da yake da tada hankali shine ya buɗe net, ko in ce ya buɗe koma wanda da ana ganin kamar ba su a ciki. To ya tattaro su ya dawo su a ciki, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Duk da bayan an ta bayanai cewa abin nan ba zai shafi mai ƙaramin ƙarfi ba da sauransu, to wannan gazette ya ƙara fitowa ƙarara ya nuna cewa an ƙara ɗiban wanda ba a zata ba, an zuba su a cikin wannan maganar haraji.
Ma'ana dai an canza tsarin da majalisa
An canza tsarin majalisa ta yi. Kamar bayan wannan akwai maganar cewa idan baka biya harajin ba, aka nemi ka biya baka biya harajin ba, to ita daga gazette nan tana da iko na ta tsare ka, wanda ke a tsare mutum, kuma ta zama doka. Na biyu, za a iya ƙwace wani abu da ka mallaka Da ka mallaka yawa, saboda an same ka da rashin a
Daga cikin kadarorinka. Rashin da'a ga dokar ƙasa.
Cika wannan dokan harajin. Sannan sun kange kotuna daga hana su aiki, ko da shi bai kamata ya biya haraji, idan ya ruga ta kotu,
Ya ce to kotu ba ta da hurumi da za ta saurari.
Za su saurari wannan abu. To wasu daga cikin abubuwa na tadda hankali da 'yan ƙasa su gani, kuma 'yan majalisa su kansu suka nuna damuwansu akan wani abu, kuma suna son su ga cewa an dubi abin da ya rahama saboda gudun abin zai je dawo. Kuma kamar yadda bayani a taƙaice, wannan harkan harajin, in ka tafi ka dawo, za ka cewa ba wani wanda ba ta shafa ba. Duk wani da ke Najeriya, ko waye shi ko mai matsayin shi, ta shafe shi, kai hatta wanda jaririn da ke cikin wanda ba a shi ba, ta shafe shi. Ta ina ta shafe shi? Misali, idan yanzu akwai tabbacin alamun wannan dokan harajin, tun da yadda bayani yake karara, shine zai shafi manyan kamfanoni, manyan wurare da suke sarrafa abubuwa. To idan kuma ya shafe su, a ƙarshe su koma ne su ɗora wannan abin da aka caje su a kan kayan da suke sarrafawa.
Yauwa, zai shafi talaka.
Zai kuma shafi talaka. Idan biredi ya kana sayan biredi a gidanka na ₦1,000 ne, ka karya da shi da iyalanka, to za a kai ga na ₦1,000 ɗin nan ba zai yi ba, sai kila an samu ta ƙarin 200 ko 300 ko 4 ko 5. To idan kuma samun ka bai ƙaru ba, an sake mai da kai baya ne. To wannan abu yana daga cikin abubuwan da ke in ka tafi ka gan shi sai ga cewa magana ce kawai a ce akwai wanda ba zai shafa ba, amma a taƙaice ya shafi kowa. Kamar in ka lura da harkar cire tallafin man fetur da aka yi a Najeriya, wasu sun ɗauka tallafin da aka kawo shi kamar zai shafi masu abin hawa ne kawai. Sai da aka zo aka cire tallafin, sai zama to ya shafi kowa har wanda ba a haifa ba. Saboda idan aka ce mai gida yau an rage samun shi, idan ya kamata a ce ya ba iyalin shi cima sau uku ne a rana, sai zama to yana iya ba su sau ɗaya ko sau biyu. To bayan za a yi a ce ɗan tayi da ke ciki bai taɓu ba.
To, Dokta, idan haka ne, ina alfanu na ita wannan sabuwar doka? Menene ake ganin ƙasa za ta morewa wannan sabuwar doka, kuma ta wace hanya ce 'yan ƙasa za su amfana?
To dama ba zai yi a ce akwai wani abu za su ce idan amfani shi da rashin amfani shi. Ta ɓangaren amfani, an ƙoƙari, ita tsarin ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta rage zurarewan kuɗaɗen haraji. Ta tattoshe saboda za ta amfani da tsarin na'ura na automation. Kuɗin ba ma za ka ba ni hannu da hannu ba. Za a bi tsari na assessment da cika form da sauransu a bankinka, kafin ma kuɗin ya fito hannunka,
an zartar.
An cire wani kuɗi. In kuma an cire kuɗin, in ya tafi inda aka shirya zai tafi, to an rage zirarewan kuɗi. In ka kalli za ka kalle shi ta ɓarayin amfani, ta ɓarayin gwamnati. Sannan na biyu, ɗaya daga ciki sun shirin cewa za a yi harmonizing. A maimakon a ce yau ka fara sana'a, ƙaramar hukuma ta zo ta tsaya gaban ka ta ce ka biya haraji, bayan awa 2 ma'aikatan jiha sun ce ka biya haraji, bayan gobe da safe sai ga ma'aikatan gwamnatin tarayya sun ce ka biya haraji, duk akan sana'a ɗaya. To wannan tsarin ya zo cewa An harmonizing inda za a iyaka, an yi iyaka. Wannan sana'a iri kaza ba ruwan
gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha da harajin.
ko gwamnatin jiha Yau, ko kuma a wannan ba ruwan karamar hukuma, ba ruwan jiha. To an yi tsarin, ko kuma a karke idan kawai ka biya, to saura ba su da ikon Su neme ka.
su neme ka. Suka biya.
To an sami shi ma in Wannan ya tabbata, an rage karɓan kuɗi daban-daban akan abu ɗaya.
Daidaito. barkatai
Sannan abin da ya shafi 'yan ƙasa na ɓangaren amfani, in ya yiwu kuɗin ya tafi inda ake sa ran ya tafi, saboda manyan ƙasashen duniya sun ɗauki kuɗin haraji da ake karɓa wajen 'yan ƙasa, muhimmancin shi ya isu. Duk abin da za a yi taɓa rayuwar mutane, mutane su san cewa akwai hukuma shi ake da kuɗin. Ba sa yarda kuɗin haraji ya shiga wani inda bai kamata ya shiga ba, saboda sanin muhimmancin zufar mutane ne a karɓa. Saboda akwai wani aboki na, ƙanina da ya samu damar tafiya ƙasar Amerika bara. To a cikin abin da ya gani bako da mu da rayuwar mu namu nan da nasu na can, shine suna da tsari, suna da wani abu suke kan shi food bank. A wannan food bank din, duk sati kana da ikon ka tafi, duk abin da kake nema wanda gazawa ya sa ka rasa na abinci, za ka ɗauke shi free. Idan ma wannan satin kana sha'awar cin naman kaza ne, sai ya zamanto a inda ka je ɗaukar kayan babu naman kaza, ka ɗauki duka abinci, sai kana son ka ɗauki naman kaza, sai babu, sai suna da nasa ne ko na rago, to za su baka $10 ka fito waje ka je ka saya don ka samu ingancin rayuwa.
Baka da hali.
Da sauran tsare-tsare da ke duk an yi ne don a kange mutane daga shiga halin rashi. To in wannan ya tabbata, ya zamanto
Haka ma a wutar lantarki, idan wutar ka ta ƙare, kana da dama ka ci bashi sati 2, kamar a Ingila kenan. Idan ma sati 2 ya ƙare baka iya biya ba don baka samu kuɗi ba, za a iya baka sati 1 kuma ka ci bashi. Amma idan ka samu kuɗi, sai kuma ka biya bashin da ka ci, kuma ka saya wata wutar lantarki. Anya kana gani a Najeriya za a iya samun wannan tsari?
Eh, duk abin ya dogara da shugabanci. Ana samun shugabanci, an tafi can wurin, amma kai na magama a wurin. Amma matsalar mu shine jagoranci.
To ai ganin cewar idan muka yi la'akari da ƙorafe-ƙorafe da zarge-zargen da 'yan Najeriya suke yi wajen masu mulki, za ka ga cewar da wuya a samu jagorori ko shugabanni da za su tanadar da irin wannan mulkin da ake magana, wanda kuma abu ne wanda zai ƙara rusa 'yan Najeriya ko kuma sa 'yan Najeriya a cikin wani mawuyacin halin.
Eh, ka kamar misali a game da maganar can shugabanci, su kansu talakawa, maganar tun daga wurin maganar zaɓe, to akwai buƙata ya zamanto su san wane ne ya kamata shugabance su a kowane mataki. Ana samun wannan, to tun da ayi su ma mutane ne wancan ƙasashen, za a kai ga inda ake fata a nan. Shi kuma abin da ya sa 'yan ƙasa suka ɗauki wannan abin ya zamanto abin tattauna ko ina, shine akwai har yanzu akwai rashin yadda tsakanin 'yan ƙasa da gwamnati. 'Yan ƙasa suna kallon an faɗa abubuwa fiye da shurin masaki, ba su gani a ƙasa ba. Misali, an ce in an cire tallafin man fetur, za a ɗauki matakan rage raɗaɗi na cire wannan tallafin man fetur ɗin. To har yanzu wani mataki da za a ce dai an ɗauka wanda za a san an ɗauka, har yanzu ƙasa ba su gan shi ba.
To, bari a nan mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da inda muka da. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma kuna kallon tashar gidan talabijin ta Standard Voice, inda muke tattaunawa tare da Dr. Ibrahim Umar, wani masani akan harkokin mulki da kuma wato tsare-tsaren tafiyar da gwamnati, wanda kuma malami ne a Kaduna Polytechnic. Muna tattaunawa ne akan wannan batu na tirka-tirka tsakanin gwamnatin Najeriya da 'yan majalisar ƙasar da kuma 'yan ƙasar akan sabuwar dokar haraji ta wato Najeriya. Idan muka dawo za mu ci gaba. Madalla, masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake dawowa a wani wato wannan ɓarayi ko kuma dawowa daga hutun rabin lokaci.
Inda kamin mu tafi, Dr. Ibrahim Umar, masani kuma malami a Kaduna Polytechnic, yake mana fashin baki game da sabuwar dokar nan ta haraji ta gwamnatin tarayya, wanda ta jawo kace na ce da turka-turka tsakanin 'yan majalisar ƙasar da 'yan ƙasar da kuma ita gwamnatin tarayya. Dokta, kana ba da bayani dangane da ainihin samar da ingantaccen mulki da kuma riƙe amana da kuma ainihin aiwatar da mulki kamar yadda kundin tsarin mulki na ƙasa ya tanada, ta yadda 'yan ƙasa za su more ma yadda ake gudanar da mulkinsu da kuma tattalin arzikin ƙasarsu.
To, kamar da muka fara tun farkon shirin, in ka kalla su kansu yadda gwamnati ta shirya abin, ta ware wata 6 domin wayar da kan 'yan ƙasa a game da abin da za a fuskanta. To sai ka rasa gane ita hukuma ne ba ta shiga saƙo da lungu na ƙasa ta kai wani bayanin ba, ko daga ina abin ya faru. Har yanzu ko mu da muka samu kanmu a ɓarayin bincike-bincike da sauransu, yana daga cikin abu ne da yake muke kallon shi mai sarƙaƙiya. Yana tattare da kamar a ce abin da yana da wuyan bayani. To an ba da wata 6 tun daga watan June na 2005 har zuwa 1st January. An ba da dama wayar da kai 'yan Najeriya kan dokan haraji. To amma
bisa ga yawan ƙorafe-ƙorafen jama'a.
Yawa, to yana nuna cewa kamar ba a ma yi ba.
ga cewa
Saboda kuma an sa mutane cikin firgici da tsoro, duk da yana da alaƙa da kama a ce ɗabi'a da mahukunta su ce kaza ka zo a ga ba shi ba. Kamar yadda yanzu misali an karɓo basussuka kashi-kashi, hawa-hawa da nufin inganta rayuwar ƙasa. To amma in ka kalli kawai ka ɗauki budget, kasafin kuɗin ƙasa, to sai ga cewa a ce maka gaba ɗaya 2025 gaba ɗaya ba a iya yin wani abu a budget ɗin ba. Ana maganin budget na 2024. Yanzu kun ga 2026. To aiwatar da abubuwan da aka ɗauka mutane za su more a ciki bai ma iya yiwuwa, ko da a ce maka na 2025, ko da a ce maka kashi 15 na kasafin kuɗin nan ba a aiwatar da shi ba. To da abubuwan da yake suka ya zama to 'yan ƙasa da yawa an karɓo wasu kada nufin za a inganta rayuwa, har yanzu ana jiya yau. An cire tallafin man fetur, ana samun kuɗin da tun da aka Najeriya ba a samu kuɗi ba kamar wannan lokacin. Amma har yanzu mutane ba su ji a jikinsu ba ta ɓarayin
walwala da jin daɗi da
a rayuwarsu. To wannan abin shine ya zo ya shafi harkan harajin nan. Shi harkan harajin nan in ka kalle shi yana da nashi amfani, saboda ba wata ƙasa za ta yi ba kuɗin shiga. Amma kuma saboda sanin tsarin shugabancin, za a iya ƙila a zo a gama tara kuɗin nan a samu wani mutum ɗaya, ana maganar cewa saboda haɓurin da ke an yi yafi a irga. To suna da cikin abubuwan da ke 'yan ƙasa sun kasa samun natsuwa akan shin wannan abun ana yi don su. Amma kalli ƙasashen da suka ci gaba, ba wanda zai guji haraji. Ko mu inda da yaƙinin cewa za a abin da ya kamata, kowa na maraba. Saboda haraji wani abu ne da ke gwamnati ke amfani da shi wajen gina ƙasa. To amma a Nigerian context, let us use this word, Nigerian context, wani lokaci yakan zama abu Yawa, yakan zama abu bai ne.
Wato a mazubin Najeriya.
Yadda ake yi a wasu wurare ga lafiya lau, mun sai ga abin, amma dai sai mu sa zuciya, saboda kullum akan so a yi fatan alheri. Shi wannan gazette da aka fito da shi, da aka sa hannu yanzu aka fito da shi, ya tada hankali kamar da na yi bayani ɗazu. Ba wani takamaiman abu ƙwaya ɗaya da za ka iya yi ka ƙwaci kanka. Ko da suka yi tsara abin da suka yi shi ne suka kira wani abu da suka ce akwai tax ombudsman, wanda ke shine kamar public complaint commission, wanda ke su ma hukumar masu karɓar haraji za su buɗe ƙarƙashin shirin idan an maka abin Bai maka ba, ba daidai ba, ka kai musu ƙara.
ba daidai ba.
To shi ne matsalan tax ombudsman, a sauraron ƙorafi ke bai da iko ne ya sa ƙila a maida maka da abin da ka rasa. Zai dai haska ma hukumar cewa wani ya ƙorafi iri kaza, kuma abin da ya faɗa nan akwai alamun gaskiya, nan zai tsaya.
Kuma ma a akasari irin waɗannan abubuwan ai ba sa tasiri a Najeriya idan muka yi la'akari da abubuwan da suka faru a can baya.
Kamar yadda ka faɗa, a ƙasashen da suke ci gaba ne suna jin kamar kunya a ce hukumarsu ta yi irin wannan laifin ga ɗan ƙasa. Wanda ya zama an waye gari shugaban yana neman ya rubuta takardar sauka saboda a ce hukumar shi ta aiwatar da a ce kamar zalunci ga wani kila mai ƙarfin ƙarfi. To amma a Najeriya to sai dai mu sa rai kila a sami
A wani lokacin mai zuwa.
Kuma kila mu sa rai saboda kula ana son kai fata alheri. To yadda su tax ombudsman a wani wanda yake su ba maganan fasha, ba magana ce su goyi bayan wani. To haka ake, shi ne kadai aka shirya a cikin wannan shirin tsarin haraji cewa zai saurari Amma ko kotu ka je ba ta da huri.
koke-koken jama'a. To yanzu dokta, ga shi 'yan ƙasa musamman sassa daban-daban, wato ƙungiyar malaman jami'a, ƙungiyar likitoci, ƙungiyar wato 'yan ƙwadago, duk suna so su tafi yajin aiki saboda wannan wato sabuwar dokar haraji. Shin kana ganin wannan yajin aiki da za a shiga zai yi wani tasiri kuwa?
To wato kafin mu tafi nan, kaga majalisun nan namu guda biyu, da an samu da ake so da ba kawo yau ba akan wannan magana, saboda su ne wakilan mutane, su ne idan ya zama mutane suna da jayayya akan wani abu, su zauna sake ba abin kallo kallo da ido na rahama, sai kuma ba sha gwamnati shawara inda ya kamata ba shawara. Su kuma kansu abin da suka manta da shi shine abun nan in ya tafi a baibai a kaikaice zai shafe su, zai shafe yan uwansu, saboda kujera da suka je suka hau wata za a waye gari ba su. To kuma idan wannan abu ya zo ya tafi a haka, in dai ya tabbata akwai cutarwa, to ba shakku su kansu zai shafe su. Shi kuma mai yajin aiki a Najeriya
Kamin a kai nan, ai su 'yan majalisun dokokin, kama tun daga na ƙananan hukumomi har na jiha har na gwamnatin tarayya, idan muka yi la'akari da irin zarge-zargen da ake musu na cewar sun zamo cikin aljihun ko dai shugabannin ƙananan hukumomi ko kuma gwamnonin jihohi ko kuma ainihin gwamnatin tarayya, anya kana gani da akwai wata fatar da 'yan Najeriya suke da ita na 'yan majalisu su yi musu adalci, su yi aikin da suka tura su su yi?
Eh, wato kamar abin da muka a sati na gaba ƙarshen na Disamba, dan majalisar ya tashi a cikin fulo ya kuma yi magana nan, magana kuma kowa ya saurare shi. Kuma kamar shi mai girma speaker nan da na ya ba da amsa akan cewa za su bi kadin wani abu, kuma yadda abin da ya kamata a yi za a yi. To kaga a nan duk wanda ya zama to ya yi kirari, to sai ka ba shi uzurin cewa kana sa zuciyar za a sami wani abu a game da, saboda ba mu da kaman su a wannan hidiman. Su ne alhaki yake wuyarsu na su tabbatar cewa sun kare haƙƙin 'yan ƙasa, saboda babban aikin su kenan dama. Duk wani abin da aka zo da shi wanda zai tafi jin daɗi da walwala na 'yan ƙasa, to in ɗan ƙasar ne bai gane ba, to su shigo cikin wayar mishi da kai. Idan kuma gwamnati ne ta ɗan matse, to su jawo hankalinta. To waɗannan suna daga cikin abin da ke mu muna sa zuciyan da sun shiru ne ba su ce komai ba, to sai mu ce to ba musamman da aka nufa ba. To amma tabbas sun yi furuci akan cewa za su bi kadin wannan abin.
Allah sa za su yi. Masu kallon mu, a nan kuma wato tattaunawa tamu ta zo ƙarshe da shi Dr. Ibrahim Umar, a masani kuma malami a Kaduna Polytechnic, a kan tattaunawa da muke yi dangane da sabuwar dokar haraji ta gwamnatin tarayya wadda ta janyo kace na ce tsakanin 'yan majalisun ƙasar da gwamnatin tarayya da kuma 'yan ƙasar da gwamnatin tarayya. Da fatar abin da muka tattauna, masu sauraro, kun ji daɗin shi kuma zai yi alfanu wajen canza zuciyar gwamnatin Najeriya da kuma su 'yan majalisu ta yadda za su yi abin da ya dace ga 'yan Najeriya domin tabbatar da musu adalci, musamman idan aka yi la'akari da sun an zaɓo su ne domin su jagoranci al'umma kuma su kawo sauƙi ga irin matsatsin lamba da halin da 'yan Najeriya suke ciki na rashi da talauci da kuma musamman rashin tsaro, wanda ya haifar da wato wahalhalu iri daban-daban a sassa daban-daban na Najeriya. Tare da fatar za ku biyo mu a wani makon domin ku ji wata sabuwar tattaunawa da kuma wani sabon maudu'in a cikin wannan shiri namu na musamman na Mu Tattauna na gidan rediyo da talabijin na Standard Voice da ke nan Kaduna. Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske, tare da fatan idan mun gayyato ka za ka sake dawowa Don ka mana fashin baki akan waɗansu batutuwan.
Assalamu alaikum, insha Allah.
To madalla, a madadin wanda ya samu a faifai na wannan bidiyo, wato Abdulkarim Okene, ni Ibrahim Dosara ke cewa mu haɗu a wani makon.